Wanda ya aure aka raina shi, ko wanda zai aure yake fargabar kar a raina shi, to wannan haɗin shi ne angwaye suke yi domin samun kuzari da kuma magance cututtukan da suke jawo matsala ta rauni da saurin kawowa. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'ida ce wacce 'yan uwa, musamman waɗanda suke shirin yin aure ko kuma waɗanda ba su jima da aure ba, ake so su yi amfani da ita aƙalla kwana 3, domin wannan fa'ida ga sabon ango tana ba shi ƙarin kuzari. Sannan idan kana da matsala ta saurin kawowa ko ta raunin mazakuta, wannan fa'ida tana magance wannan cututtuka. Sannan wannan fa'ida tana ƙara ruwan mani, kuma wannan fa'ida tana magance sanyi, sannan tana wanke mara. Haka ma idan ka yi aure ka fuskanci saurin kawowa ko kuma rashin kuzari, wannan fa'ida insha Allah idan ka yi amfani da ita za ta taimaka maka kuma za ta ƙara maka kuzari. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine za a samo tafarnuwa. Abu na biyu shine za a samo madara, amma madarar shanu ake buƙata. Yanda za a haɗa shi ne za a samo 'ya'yan tafarnuwa, ma'ana silin tafarnuwa kamar yadda kuke gani na gefen nan guda uku, to za a samo su, za a samo guda bakwai, sai a ɗan yayyanka ƙanana ƙanana. Sannan za a samo madarar shanu ƙaramin kofi, sai a haɗa da wannan tafarnuwa, za a ɗora a kan wuta, za a bar shi zai yi ɗumi, ba wai sai ya tafasa ba. Idan ya ɗumi za a sauke sai a tace. Bayan ka tace wannan haɗi, za ka kawo zuma babban cokali guda, za ka zuba a ciki, sannan a juya. Wannan haɗin kwana 3 ake ana sha. Idan ya rage saura kwana 3 a ɗaura auren, za ka fara sha. Kowane lokaci ana sha, amma na ƙarshen idan za ka sha, za ka sha shi da yamma ne. Idan an ci abinci za ka sha wannan haɗin. To insha Allah idan ka yi aure, kuzari da ake buƙata za ka same shi, kuma ko da akwai saurin kawowa ko rashin ƙarfi, duk wannan fa'ida da kai insha Allah za ta magance maka. Haka ma idan auren aka yi ana fuskantar matsaloli na saurin kawowa da rauni, insha Allah aka yi wannan ana dacewa. Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace. Sannan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aji sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.